Shugaban ƙasar Najeriya, wato Ahmad Bola Tinubu, ya ba wa ministan tsaron Najeriya da shugaban sojin ƙasar umarnin komawa Sokoto a domin magance matsalar tsaron ƙasar na 'yan ta'adda, wato masu garkuwa da mutane. To kada dai ku manta, kada ku sha'afa, a domin samun cikakkun labaranmu, to ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa. Shine zai nuna muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. To ga labaran bi da bi. Mazauna yankin da ke fuskantar sakamakon matsalar tsaro na kallon tarewar ministan tsaro da hafsan sojojin ƙasar a jihar Sokoton kamar magana ce ta 'yan siyasa, biyo bayan irin wannan lafazi ya sha faruwa ga shugabannin ƙasar. Arewacin Najeriya ita ce dai ke fama da matsalar tsaro. Jin kalaman Shugaba Tinubu na kawo ƙarshen matsalar 'yan bindiga da ke addabar arewacin ƙasar, musamman ma jihar Sokoto da Zamfara, ya sa wasu mutane na caccakar lafazin game da martani da cewa wannan kalamai ne kawai na 'yan siyasa. To kada dai ku manta, kada ku sha'afa, a domin samun cikakkun labaranmu, to ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa. Shine zai tabbatar muku da mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Mun gode.